Wa qala subhanahu, Allah mai girma da buwaya ya ce, kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani zai halaka in banda fuskar Allah, ma'ana in banda zatin Allah subhanahu wataala. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare, duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a Larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka, duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Ana iya cewa annabi ya yi wafati, duk ma'anar ɗaya ce. Ubangiji ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata, kuma ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To haka ne ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka. Hakika Annabi Yusuf ya zo muku tuntun tale tale. Allah yana gaya wa Yahudawa bil bayyinati, da hujjoji mabayyana. Fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi, ba ku gushe ba cikin kokwanton abin da ya zo muku da shi, hatta iza halaka, har sai da ya mutu. Qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula, sai kuka koma cewa alhamdulillah, Allah ba zai sake turo mana wani manzo da zai zo ya dame mu ba. Kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. To da haka dai kalmar halaka da kalmar mata da kalmar tawaffa duk ma'anarsu ɗaya ne a Larabci, kuma ba mustahili ba ne gaya wa annabawa su. Ina fata an gane. Wannan yana daga cikin lafuzan da idan ba a karantar da mutane su ba a makaranta, shi ke jawo in wani ya faɗa wata rana wasu su yi masa tunziri, su ce baya son annabi, baya ƙaunar annabi. Ga su kuma duk sun zo a cikin ayoyi. Ba wata kalma da za ka gaya wa annabi ta girmamawa da ta kai wacce Allah ya gaya masa. Allah ya fi kowa sanin girman manzanninsa, shi yasa ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah shi ya fi ku sanin inda zai aje manzancinsa. Da haka kalmar halaka da ma'anar mutuwa ba laifi ba ne a gaya wa kowa. Shi yasa Nana Aisha take cewa wata ran ban taɓa kishi da wata matar annabi ba cikin tana nan da kaza za a yi, Allah sarki, wata rana iwar haka muna tare da Khadija sai kaza ya faru kaza. Aisha ta ce to wannan yawan faɗar Khadija sai yake ɓata min rai. Ta ce to wata rana da na ji haushi sai na ce ya Rasulullah, ma tazkuru min ajuzin min ajaiz Quraish, me yasa kake yawan faɗar wata tsohuwa daga cikin tsofaffin Quraishawa? Halakat fid dari, ta daɗe da mutuwa, shine ma'anar halakat fid dari. Kaga sai ta amfani da kalmar me? Halakat, bi ma'ana matat. Annabi bai ce ke Aisha zaki ce Khadija ta halaka ba, ta halaka ba. Saboda kalmar halaka ba laifi ba ne a gaya wa kowa da ma'anar ya mutu. An gane ko? Ka je suratu Gafir, haka Allah ya faɗa, wa laqad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Karatu shike warware komai. Karatu shike sa ka gane ina ya kamata kai amfani da kalma kaza, ina ne bai kamata ba. Allah da kansa yake zaba wa mumine kalmomin da za su faɗa. A suratul Baqara sahabbai sun kasance suna cewa annabi ra'ina, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Ashe kenan Qur'ani shi yana gyara har kalmomin faɗa. In kaga kalma Qur'ani bai ce a daina faɗarta ba, to ba wanda ya isa ya soke faɗarta a duniya. Dan al'adar garinku ba ta yi ruwanku. Can ga suga da zomo ya ji kiɗan farauta. Addinin musulunci ba al'adar garinku ba ce. Addinin musulunci kayan Allah ne, kuma ana yin sa ne yadda Allah ya ce ba yadda al'ada ta ce ba. Da haka Ubangiji ya ce kullu shay'in halikun, duk komai da kuka sani halakakke ne, ma'ana matacce ne, zai mutu. A nan an ce halikun, a ayar baya sai aka ce fanin, a wata ayar sai aka ce kullu nafsin za'iqatul maut. Da za'iqatul maut da kullu shay'in halikun illa wajhahu da kullu man alaiha fan, duk sako ɗaya suke isarwa. Kuma a cikin kullu shay'in ɗin nan annabawa na ciki, manzanni na ciki, mala'iku na ciki, waliyai na ciki, salihan bayi na ciki. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. قال الله عز وجل: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم ودعاء بعضكم بعضا. A wannan sako ce da muke so mu isarwa kwamitin shuhura ta jihar Kano a cikin ma wayannan mutane guda san 10 da aka ware, wanda aka ɗaura musu alakin su je su tantance wannan zancen, da kuma su waɗanda suka kai ɗan uwa masoya manzon Allah suka kai koke, to su kula da wannan gabar. Ina so in haska wasu abubuwa ne muhimmai a cikin wannan maganganun da ya yi. Wannan maganganun idan ka ji daga nan ne za ka san cewa wannan dabba ne bai san girman manzon Allah ba, tunda yana yi musu kuɗin goro. Kuma duk wannan shine rashin fahimtar da suka yi wa kullu. Yanzu misali, ya kawo cewa aya ja aya a suratu Yusuf cewa an kawo lafazin mutuwa da halaka ma Annabi Yusuf. To kaga yanzu daga nan ma shi dakiki ne. Annabi Yusuf ba sarar Annabi Muhammadu ba ne. Yanzu abin da muke tambayar ka shine, daga bakaran hannasi akwai inda Allah ya gaya wa manzon Allah halaka? Wani shine tambayar da muke maka yanzu. Saboda me? Kai burinka cin mutuncin manzon Allah shine. Kuma Allah ya sa yanzu ka shigo hannu kakaf. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ka shiga hannu. Ka kawo mana daga bakara hannasi. Daga bakara hannasi, ba maganan halaka ba, ba maganan a ce ma Muhammad ba, ya Muhammad, duk daga bakar hannasi babu. Ka gane bambanci tsakanin Annabi Muhammadu da sauran annabawan matukunna. Amma Allah ya kira ya Adamu muskunanta wa zawjikal jannata wa kula minha ragadan haisu shi'tuma wa la taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimina. Ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa, duk ya kira su da sunansu mujarrad. Ka gane bambancin Muhammadu Rasulullahi da sauran annabawan. Ko da an gaya wa Annabi Yusuf, to a ina inda aka samo wannan lafazin da kake so ka dinga yawa maza har ka furta da bakinka ka ce za a iya a cewa wa iyazu billah, wa iyazu billah, ya halaka. Har ka furta, har ma ba ma furtawan ba, kana ce ya kamata ya zama wajibi a koya wa yara a makaranta don kar wani nan gaba ya ce shugaba ya halaka, a ce ya baya son manzon Allah. Da Allah akwai rashin ladabi da cin mutunci da ya kai wannan kalma. Kowace kalma ne. To ina ma'anar la taj'alu du'a ar-rasul? Me ma'ananta? Allah ne fa yanzu yake ladabtar da mu, yake ladabtar da bayinsa muminai, kar mu dinga kiran manzon Allah da abin da muke kiran sashinmu da sashinmu da shi. Saboda shi ba mutum ne kamar kowa ba, yadda ku kuka ɗauke shi mutum ne kamar kowa. Har kana misaltawa an gaya wa Annabi Yusuf, ba ma nan ba, har ka kawo kana misaltawa da Nana Khadija da manzon Allah. Saboda Nana Aisha ta gaya wa Nana Khadija. Nana Khadija ba Annabi Muhammadu ba ne. Sannan kuma da yake kai dakiki ne har yanzu, har yanzu kai dakiki ne. Nana Aisha ba, ka ji makalman da ta furta fa kafin mata ce ta halaka din. Ya Rasulullah kake tunawa da wata tsohuwa daga cikin tsohuwar matan Qurayshawa, tsohuwa. Wannan kalman akwai daɗi, akwai kalma ce ta kishi. Ba lafazi ba ne. Yanzu Nana Aisha din ka je ka ɗauko wani lafazinta wanda ta kawo maganar mutuwa a ciki, ba za ka samu halaka a cikinta ba. Saboda wannan ya zo ne A matsayin kishi da take yi wa akan Nana Khadija. Kuma kake zuwa ka misalta da wannan maganan da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu gaban nan abin da ya sa na ɗauko shi na yi karatu a kansa shine daga Bakar Hannasi. A ina Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah haka, amma Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganan mutuwa. To ina aka kawo maganan halaka akan manzon Allah? Tunda kace duk maganan da za a gaya mutum bai kai yadda Allah ya gaya masa, to a ina Allah ya gaya wa manzon Allah a sunan mutuwa ya halaka? A ina? Ya kamata wanda za su je tise su san da wannan magana. Wannan babu ne, mahalli ne mai girman gaske, cin mutunci ne na ƙarshe. Ka ɗauki kalmar halaka ka dangana wa shugaban Muhammadu Rasulullahi. Innaka mayyitun fa innahum mayyituna. Mun ji wannan lafazin daga Qur'ani. To ina inda Allah ya gaya wa manzon Allah kalman halaka din? In an gaya wa Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ba Annabi Muhammadu ba ne. Annabi Musa da ya ce yana so ya ga Allah, Allah ya ce masa qala lan tarani, ba za ka ganni ba, wannan ba matsayinka ba ne. Amma mu mun yadda, mun gamsu da hadisin Ibnu Abbas cewa manzon Allah ya ga Allah. Kaga matsayin ba ɗaya ba ne, matsayin ba ɗaya ba ne. Shi yasa tun daga Bakar Hannasi ba inda zaka samu ya Muhammad. Kuma sai Allah ya sake jan kunnenmu ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Ashe in ma ya wajaba an gaya wani, to lalle ko in an zo kan manzon Allah to bai wajaba ba. Kamar yadda ka kawo ra'inan nan kalma ce da malaman hadisi ma suka yi ta guje-guje a kanta. Amma Allah ya ce la taqulu ra'inan wa qulu zurna wasma. Allah ya hana kalmar ra'ina a gaya wa manzon Allah. Kai kuma yanzu ka zo ka raba wa manzon Allah kalmar halaka. Halaka fa, halaka fa, halaka. Kuma har kake abin haushin ka kawo cewa wai a gargajiyar Bahaushe. Ba gargajiya ba ne, kai ne daidan rashin kunya, rashin mutunci. Shi yasa kake gani za a iya a ɗauki kowace kalma a dangana wa manzon Allah. Amma mu a kasan Hausa wannan ba al'adarmu ba ne, kuma a Larabci ma ba al'adarmu ba ne, kuma Allah ya hane mu ba kowane kalma ne a kiran magashi ya gaya mana la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum. In ma za a yi a gaya wa wani to banza Allah bai dace da shi ba. Amma za ka gane kuskurenka in ka shiga hannun kwamiti. Shi yasa nake haskawa kwamiti su lura da wannan gabace mai muhimmancin gaske, ya dangana wa ma'aiki kalman halaka, saboda ya raina manzan Allah. Saboda ya raina manzan Allah. In wannan bai zama cin mutunci ba, to duk duniya ba wata kalmar cin mutunci da za ga yawa manzan Allah fiye da wannan. Duk duniya ba wata kalma da za ga yawa manzan Allah cin mutunci kamar wannan. Kuma ya furta da bakinsa, ya ce za a iya a faɗa, ya kama sunan manzan Allah, ya ce za a iya a gaya wa annabi, ya ce ba mustahili ba ne za a gaya wa kowa ma. Kaga annabi baya cikin kowa. Akwai kalman da ko da ya zo a cikin nassin Qur'ani fa ana ware manzan Allah. Da Allah yake cewa wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bin nafsika al-yawm. Da Allah ya ce kowane mutum za a rataya masa abin da ya aikata kamar laya a wuyansa. Wa nukhrij lahum yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, za mu tashe shi yawa. Wa kullu insani nalzamna wa ta'irahu fi unukihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah ya ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawm alayka hasiban. Yanzu da Allah kai Lawan Triumph a dabbancinka Yanzu kana samani akwai mala'ikan da zai zo ya ɗauki ayyukan manzon Allah ya sawa wuyansa a ranar kiyama a ce masa ikra kitabaka. Dan kaji an ce kullu wa kullu insanin alzamna wa fi unukihi. Wani irin dabbanci ne wannan? Wannan kullum ba ta shafi annabawa da manzanni ba, balle kuma shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Dan kaji an ce kullu, shikenan sai ka ɗauka cewa kullun nan dukka shikenan akwai waɗanda ba za a ware ba. Saboda haka wallahi azimu wannan cin mutuncin ya yi muni. Ka ce wai za a wai ma har ma wai ya zama wajibi a koya wa yara kalmar halaka za a yi a gaya wa kowa, dan kar wani nan gaba ya zo ya gaya wa annabi, a kai daidai yanzu ka gaya wa annabi kuma kana so ka dinga kiransa da hakan yadda yanzu ka faɗa ka ce ya halaka. Allah da annabi in an ce ubanka ya halaka, wallahi tallahi ko kai saboda jakanci ka yadda uwarka da ta haife ka ba za ta ji daɗi wannan kalma ba. In aka ce uwarka ta halaka, in kana da yayu da kannai, in aka ce ubanka ya halaka su ba za su ji daɗi ba. In kai dabba ne. In aka ce Abubakar Gumi ya halaka ba za ka ji daɗi ba. To saboda haka wannan kalamun dole sai an kawo ƙarshen su a kasan nan. Billahi la ilaha illa huwa. Kawai wai a ce kowane kalma za ka zo ka raba wa manzon Allah. Ina girmamawa, ina mutunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna. Wannan ba filin wasa ba ne, sinanne la'ananne marar albarka. Wannan gurin ba wasa ba ne. Wannan dole ka koyi ladabi a janabinsa, dole ka san kalman da zaka furtawa manzon Allah. A ce wai zaka iya ka gaya masa a ina? To saboda haka wannan shi kadai idan aka ɗauka aka tafi da shi, wallahi tallahi sai ai masa hukuncin kisa. Dan dalili ya kawo mana daga bakara hannasi inda Allah ya kira, ya ce ya kira manzon Allah da halaka da sunan mutuwa. Shine kawai muke buƙata. A wani nassi, a nassin Qur'ani ko a nassin hadisi? In ka kawo mana Nana Khadija, Nana Khadija ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ne. Kuma kai ne dabbancinka in ka ɗauki lafazin Nana Aisha, Nana Aisha a matsayin kishi ne take ta yi wannan magana, amma ba mai dan matsayin mutuntawa ba ne. Shi yasa na ce ka je ka ɗauko wasu hadisanta wanda ta ce wani ya mutu ko wani ya rasu, ba za ka samu kalman halakan ba daga bakinta. Ka ji kalman da ta faɗa, tsohuwa daga cikin tsohuwar tsofaffin Qurayshawa. Ko wannan kalman babu girmamawa a ciki. Ba za ta faɗa wa iyayenta ko wasu gurare wanda ba kishinsu yake, ba za ta faɗi wannan kalman ba. To kaga baka fahimci kalman da ake faɗa a lokacin da ake kishi da mutum ba ma, ka ɗauko shi ka kawo misali kana so ka zabgawa manzon Allah wannan kalma mummuna. Saboda haka wannan kaɗai, wannan kalman kaɗai muninta ya isa shi kaɗai aka tauka aka tafi gaban kwamiti a yi maka hukunci da shi. Shi yasa na ce to kwamiti su lura da wannan kalma. Saboda me dalili? Shi ma Abdul Jabbar maganan da aka yi, maganan da kalmomin da ya faɗan shi ne yake a kawo a cikin nassin aya ko hadisi. To wannan kalman da ka faɗa na halaka, to ka kawo mana aya ko hadisi inda aka gaya wa manzon Allah a sunan mutuwa ya halaka. Shi muke buƙata yanzu, shi muke buƙata. Kamar yadda shi ma Abdul Jabbar ya kawo kalman kwartonci da kalman bunsuru, shi ne aka ce to ya kawo a cikin hadisi. To yanzu mu ma muna buƙata daga bakar hannasi ina kalman halaka aka taka gaya wa manzon Allah, shi muke buƙata.
Annabi Yusuf da Annabi Muhammadu matsayinsu daban ne. Yawwa, Annabi Allah yana cewa wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Saboda haka wannan aya yana nuna ma Annabi Muhammadu yana gaba da kowane annabi. Sannan kuma a wancan karan mana kawo hadisin da aka tambayi Usmanu bunu Affan bunu Ashiyama cewa a anta akbaru am rasulullahi, kai ne babba ko manzan Allah? Ka ji Usman bunu Ashiyama abin da ya faɗa. Ya ce wannan kalman da kuka kawo a anta akbaru am rasulullahi, kai ne babba ko manzan Allah? Ya ce a'a, wannan kalman bata dace ba, bata dace wace a cikin kalman ku akwai gyara. Ya za ku ce ni ne babba ko? Ai ana maganan babba shine Muhammadun Rasulullahi. Ana maganan girma, ana maganan babba, to manzan Allah shine babba. Yace Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni, manzan Allah ya fi ni girma, shine babba a kaina. Kaga yadda ake lafazi a kan manzan Allah. Wannan shine lafazin da ake, in ko da wani ya faɗa sai ka auna lafazin da wa ake magana, manzan Allah ne. Yanzu kaga tambaya da aka yi masa tambaya ce wadih, kowa ya san me ake tambaya a gurin, kai ne babba ko manzan Allah? Amma wannan ɗin bai yadda ba, ya ce kalman ta yi girma, ta yi muni, ya za a hada shi da manzan Allah wajen girma? Ya ce a'a, manzan Allah shine babba, walakin ni uqaddimuhu fil milati, ni aka fara haifa, in haifuwa ce to ni aka fara haifa, amma bai yadda ya ce shine babba ba. To saboda haka wannan ladabin dole a dawo da ita. Amma saboda fa rashin kunya, ka ji faruwar yana kewa dole a koya wa yara a dinga gaya wa manzon Allah a sunan mutuwa ya halaka. Ka ji ba ma wai shi ba fa dan iska fa, a wai har ya koya wa yara a bar wannan tarbiyyarmu na iyayenmu da kakanninmu wanda ba ma gaya wa musulmi ma ya mutu, sai dai mu ce ya rasu. Wannan tarbiyyar ya ce za a yi a gaya wa kowa. Shi yasa na ce wannan gabar tana da muhimmancin gaske. Saboda haka malaman shuhura, ga wannan gabar kaɗai ya isa a hukunta Lawan Triumph a matsayinsa na malami. Bai san kalman da ya dace a gaya wa manzan Allah ba, bai san kalman da bai dace a gaya wa manzan Allah ba. To wannan dole a ladabtar da shi, dole a yi masa hukunci. Saboda me? Saboda mutanen gaba su shiga taitayinsu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. Zaman lafiyanku, kwanciyar hankalinku, to Allah ya ce yana cikin kisas, yana cikin hukunci. Wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab, ya ku masu hankali, ya masu kaifin hankali, ya masu zurfin tunani, to rayuwarku fa yana cikin kisasi. Shasa Allah ya ce wa katabna alaikum fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha kisas. Saboda wannan ne aka saukar da kisasi, in ka kashe a kashe ka dan a zauna lafiya ne. In ka cire wa wani kunne a cire naka dan a zauna lafiya ne. In an cire idonka a cire, an ka cire idon wani a cire naka dan a zauna lafiya ne. To saboda haka idan aka ladabta mutane biyu uku a cikin al'umma a cikin janibin manzon Allah, dole kowa ya rufe bakinsa, dole kowa ya san martaban manzon Allah. Mu koma yaya sahabbai suka zauna da manzon Allah, yaya mu ɗauko tarihin mu ajiye mu. In ana gani mu ne muke kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna cewa ban kai shi inda bai je ba, to ku mu dawo wajen sahabbai, yaya suke girmama shi, yaya suke kambama shi. Kuma wannan umarnin waye? Umarnin Allah ne. Wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu. Allah ya ce ku girmama shi, ku kambama shi. Ba umarnin mu ba ne, umarnin Allah ne. Ya ce mu kirma shi, mu kambama shi, mu girmama shi. Wa tu'azziru ma'anahu wa tu'azzimuhu, ku girmama manzon Allah. Shi yasa sahabbai sallallahu alaihi wasallam a gaban manzon Allah ko magana ba sa yi, ko daga kai ba sa yi su kalli manzon Allah. A sunkuye kamar kace sun su a kansu.
Sahabban manzon Allah, manzon Allah in yana alwala har kokuwa suke don ruwan jikin manzon Allah ya taba su su samu tabarrukinsa. Manzon Allah in yayi kaki zai tofar, sahabbai za su tare su shafa wa jikinsu. Inda yadda kuke kallon manzon Allah haka suke kallonsa, da ba za su yi haka ba. Saboda kada ya zama wajibi, ya zama dole a tarbiyyantar da al'umma yadda iyayenmu da kakanninmu shekara dubbai, shekara dubu da yan kai abin da ladabin da ake wa maza dole a dawo da ita. Amma yanzu an samu 'ya'yan zani anguwa sinannu la'anannu mara albarka, kowace kalma za su yafa wa manzon Allah, ba sa taunawa. Me yasa aka sa mota ma filta? Ya kamata ku sa bakin ku filta akan manzon Allah, ku tace zancen kafin ya fito. Me ya kamata ku ga maza, ya kamata ku sani. Saboda haka ba tsawaitawa zan yi ba. Wannan gabar shine na tunasar da 'yan uwa. Watakila hankalin mutane da yawa ya tafi akan wancan karatu na kamanta ma'aiki da dabbobi da kuma arna. To wannan kalmar ita muninta bata kasa wayancan ba, saboda wannan direct ya jingina wa manzon Allah ne, ya ce za a iya a gaya masa ya halaka. A tarbiyya yana nan, a musulunci yana nan. In yana nan ya gaya mana daga Bakara Hannasi a ina aka gaya wa manzon Allah haka? Wane sahabi ne ya gaya wa manzon Allah haka? Muna buƙatar ba ka je ka kawo mana hadisin da Nana Aisha kishin da take wa manzon Allah ta gaya ma, ba wannan ba. A ba ka kawo mana ayan da an gaya wa Annabi Yusuf ba. Annabi Yusuf daban, Annabi Muhammadu daban. Allah ya ce tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Sashin su akwai bambanci. Annabawa darajar su daban, manzanni darajar su daban. Ulul azmi minar rusuli wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam daban. Annabi Muhammadu wa minka shi kuma daban. Shi yasa Abu Huraira da ayan nan ta sauka da aka ce wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, Abu Huraira ya ce ya Rasulullah, jinjina zuwa gare ka, girma ya tabbata zuwa gare ka ya Rasulullahi, nabihu rahmati nabihu taubati, kai ne ƙarshen aikowa, kai ne farkon ambato. Allah ya ce wa minka da kai ya Rasulullahi. Kaji yadda ake girmama manzon Allah. Sinannu ƴaƴan zani anguwa, ku ji yadda suke son manzon Allah, suke ba da rayuwarsu. Kalman da yake fita a bakin sahabbai shine fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, fansan uwata da ubana a kanka ya Rasulullahi. Wannan shine abin da muka gada, abin da muka sani. Wannan shine tarbiyyar da muka sani. Sahabbai wasu ma har yau ba za su iya siffanta maka manzo Allah ba saboda ba sa iya ganin sa. Sahabbai suna mika kirjinsu in sun ga kibiya yana zuwa su shiga tsakaninsu da manzon Allah. Suka bar gidansu, suka bar iyayensu, suka bar matayensu, suka bar dukiyansu, suka bar garinsu, suka bi Muhammadu Rasulullahi suka yi hijira. Wayannan sahabbai suka je suka saya a filin Badar ba don su yi yaki da mutanen Abasha da Makka ba, ba don su yi yaki da mutanen Misra da Makka ba, a'a, wanda ba wani dangi da ya hada su, a'a, don sun fito ne a yaƙin Badar su yi yaki da iyayensu, su yi yaki da yayunsu, su yi yaki da kannansu, su yi yaki da sirikansu, su yi yaki da danginsu saboda Muhammadu Rasulullahi. Da aka rabu biyu a Badar, sai ka samu yaro a ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu uba a ɓangaren kafirai. Ga Utuba yana tare da su ne majagorori, ga ɗansa kuma a tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga Suhail yana cikin kafirai, ga ɗansa Abdullahi yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna kwaɗayin su kashe iyayensu saboda manzon Allah. Sinannu la'anannu kuna nan kuna kwance, aka gama wannan duka ku zo kuna taba jani. Billahi lazi la ilaha illa wannan maganar da ka faɗa in a zamanin sahabbai ne ba za ka kai labari ba, za ka kwana ba a gidanka. Wallahi azimu ba za ka kwana a gidanka ba. Wani makafo matarsa kuma yana son matarsa, uwar ‘ya'yansa mata guda biyu, amma tana gaya wa manzon Allah baka kai magana, yana hana ta baya ji.
Yana hana ta bayyaji, yana ja mata kunne. Sai ran nan da daddare sai ya zage, ya ci mutuncin manzon Allah. Shi kuma shi ya jawo wukansa a ƙarƙashin filo. Sai ce wance ki ɗauko mun abu kaza mana. Ta ɗauko ta zo, tana zuwa ta samu ta danke shi, ta ciro wukan, ta caka mata, ta kashe shi. Da safe ake cewa wane ya kashe matansa ne. Manzo Allah ya zo ya ce yaya haka? Ya ce ya Rasulullah, ni na kashe ta. Ya ce me yasa? Saboda tana zagin ka. Matansa ta haifa masa 'ya'ya biyu, amma ta kashe shi saboda me? Saboda tana cin mutuncin manzon Allah. Wannan haka sahabban manzon Allah suke. Wani sahabi yana gona yana aiki, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Ɗansa ya zo ya same shi a gona, ya ce baba ya musibar mu, me ya faru? Ya ce shugaban halittar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Ya ɗaga kansa ya ce ya Ubangiji, ka ɗauke min gani na daga yanzu, tunda ba zan sake ganin masoyi na Muhammadu Rasulullah. Ya ce ido na ba ta da amfani a duniya. Take Allah ya ɗauke masa ganin. Wannan shine fa sahabban manzon Allah. Ido duk duniya ba abin da ya kai ido, amma ya ce tunda ba zai sake ganin manzon Allah ba, ya ce bai bukatan wannan ido. Yanzu wannan ka ce awa manzon Allah ya halaka da sunan mutuwa ya barka. Sinannu la'anannu. Wannan mutumin da yake cin mutuncin manzon Allah da kuyangansa guda biyu suna kiɗa, suna yi wa manzon Allah zambo, suna cin mutuncin manzon Allah. Da aka yi fatawul Makka, manzon Allah me ya ce? Man dakhala dar, man aglaqa al-bab fa huwa amin. Man dakhala dar Abu Sufyan fa huwa amin. Wa man dakhala al-bayt fa huwa al-amin. Yace duk wanda ya rufe kofansa to ya aminta, ba za mu taba shi ba. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ba za mu taba shi ba, ya aminta. Wanda ya shiga ɗakin Allah ya aminta. Shi wannan munafiki mai cin mutuncin manzala sai ya gudu ya shiga Ka'aba. Sahabbai suka ce Rasulullah, ga wane fa mai cin mutuncinka, mai zagin ka, saboda wannan daman da ka bayar ya je ya gudu ya shiga ɗakin Ka'aba. Manzala ya ce ko da ya lullubu a zanin Ka'aba, manzala ya ce a cire shi a kashe shi. Kuma wannan shine hukuncin ka Lawan Triumph, billahi lazi la ilaha illa huwa, kisa shine hukuncin ka. Saboda haka wannan gabar na kawo shi ne malamai su tursa shi ya bawo mu ayan da Allah ya ce za a yi a gaya masa haka. Tunda mu Allah abin da ya gaya mana, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Shi kansa bai taba kiransa ya Muhammad ba, shi da ya halicce shi bai taba kiransa ya Muhammad ba. Kuma ya gaya mana mu san irin kiran da za mu yi masa. Mutane da suke kiransa ta bayan katanga, Allah ya ce innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qiluna. Mutumin da in ka ɗaga muryanka a gabansa, Allah zai yi deleting din ibadanka gaba ɗaya. Ka ce wai kowane kalma za ka ɗauka ka raba masa. To gashi dai ka sayar kun ji yan uwa musulmi. Saboda haka mun tunashe su da wanda su kwamitin da aka ware su da kuma waɗanda za su je saboda za a yi musu tambaya. To wannan gaba ce mai kyau, wannan gaba ce mai kyau. Ya gaya mana nassin Kur'anin da ya ce za a iya a gaya wa manzon Allah da sunan mutuwa ya halaka. Shine kadai muke buƙata. In ma an gaya wa Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ba Annabi Muhammadu ba ne, darajar su daban. In Nana Khadija, Nana Aisha ta gaya wa Nana Khadija, Nana Khadija ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wannan shine fakat. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.